أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, yau muna yinin Juma'a 29 ga watan 5, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 12 miladiya shekara 2022. Kamar yadda aka saba a rana irin wannan, a lokaci irin wannan, gabanin zuwan liman, malumanmu sukan tsaye a wannan wuri don su tunatar da mu wasu abubuwa da suka shafi addini. Wasu an san su a tunatar, wasu an manta a faɗakar da mutane a kai, wasu kuma ba a san su ba a san su. A yau insha Allah ta'ala, ɗaya daga cikin almajiran su wa'annan malamai masu tsayuwa a nan, shi ma Allah ya ba shi dama zai tsaye ya faɗi kalma ɗaya biyu cikin ababen da mukan ji sukan faɗa. Allah Ubangiji muke roƙo ya saka musu da alkhairi, ya sanya albarka cikin abin da za mu faɗa, ya daidaita harshen mu mu faɗa abin da yake daidai, ya kare harshen mu daga tuntuɓe abin da za mu faɗa a ciki. Allah Ubangiji ya mana taufiƙi da aikatawa. A ‘yan uwa, abin da nake so in tunatar da kaina da ‘yan uwa masu albarka masu saurare game da wata ibada wadda tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma ibada ce wadda ba ta buƙatan sai da kuɗi za a yi ta. Ma dama Allah ya baka lafiya, kana da inda za ka raɓe, to babu shakka wannan ibada mutum zai iya yin ta, kuma tana da alkhairori masu tarin yawa. Idan mutum na neman ɗaukaka duniya da lahira, to in ya lazimci wannan ibada, insha Allah ta'ala zai ga wannan abin da yake nema. Babu wata matsala ko buƙata ko damuwa da mutum zai sanya a gaba ya sarfafi wannan ibada face sai Allah ya nuna masa ƙarshen wannan matsalar tasa. Sai dai ba lalle ka ganta a lokacin da kake so, ko ta yanda kake so, ko ta fuskar da kake so ba. Wannan ibada Ba wata ibada ba ce face ƙiyamun laili, wato mutum ya samu lokaci ya riƙa tsayuwa cikin dare, ko ka ce at-tahajjud. Wato ibada ce wadda idan aka ce za a yi magana a kanta, akwai masail da yawa da suke da alaƙa da ita, amma ina so in tsuke karatun namu ne akan abin da ya shafi wasu ayoyi ɗaya, biyu, uku haka da suka yi magana akan mahimmancin wannan ibada, da wasu hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kaɗan daga cikin maganganun magabata. Sai mu kawo wasu abubuwa waɗanda su nake so in ƙarfafa a kai, waɗanda sukan taimaki mutum Allah ya mishi taufiki ya riƙa tsayuwan dare. Wasu za ka ga sukan ce, "Ina so in yi sallan daren, amma kuma abin yana mun wahala." Wani kuma zai ce maka ma ya tashi tun ƙarfe kaza, idan shi biyu, amma kuma shaiɗan ya danne shi, bai samu ikon yin wannan ibadar ba. To akwai ababa wanda aka cirato su cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma cikin ayoyi, wanda babu shakka in mutum ya lazimce su ko wasu daga cikinsu, to Allah zai hore masa ya miƙe cikin dare ya riƙa ganawa da shi. Allah ya azurta mu da wannan ibada. Idan mun yi kuma, Allah Ubangiji ya amsa mana. A sallan dare, malamai suna da maganganu a kanta, akan menene hukuncinta ga sauran al'umma. Ba a tafi akan cewa wajibi ba ne, amma ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine malamai suka saba. Wasu na ganin cewa tahajjudi wajibi ne ga haƙƙin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lura da wasu ayoyi da wasu hadisai, a inda wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa ba wajibi ba ne, wanda kusan wannan ɗin shine mafi ƙarfi, kuma su ma da dalilansu cikin Ƙur'ani da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da farko za mu fara lura akwai ayoyi da yawa a Ƙur'ani, wasu sun zo sun yi umarni akan a yi tahajjudi, wasu kuma sun faɗi sakamakon masu yin tahajjudi, wasu kuma sun yabi waɗanda suke tsayuwan dare. To insha Allah ta'ala, Alaramma zai karanta mana aya ɗaya zuwa biyu ko uku daga cikin wayannan ayoyi. Amma da farko, Alaramma, za mu fara da ayan Suratul Isra, inda aka yi magana da shi karan kanshi farin jakada Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah Ubangiji yake ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wato ka samu wani ɓangare daga cikin dare kai tahajjudi a cikinsa don ya zama ƙarin ɗaukaka, ƙarin matsayi, ƙarin lada a gare ka. Idan kai haka, to tabbas Ubangiji zai tashe ka ranar ƙiyama a wannan matsayi abun godewa. Wannan matsayi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan an gama kiran sallah mu roƙa masa wannan matsayin. Kuma Annabi ya ce duk wanda ya yi haka, to hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama. To Allah yana umartan annabinsa da ya miƙe cikin dare ya riƙa yin sallah. Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil, wanda aka fi sanin shi da Tafsirul Baghawi, yake cewa at-tahajjud la yakunu illa ba'da an-nawm. Ba a ce ma sallan dare tahajjudi sai in ta zama bayan bacci ko ɗan yaya ne. Shine abin nufi kenan, qum ba'da nawmika, kenan ka tashi bayan ka ɗan yi bacci kaɗan ko gwargwadon yadda ka tsara, to sai ka yi sallah cikin dare. To Allah ya umarci Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan aya. Wannan na daga cikin ayar da wasu daga cikin malamai suke kafa hujja da ita akan cewa sallan tahajjudi hatta a haƙƙin Annabi to ba wajibi ba ne, tunda Allah ya ce mishi nafilatan laka, ka yi shi a matsayin nafila, a matsayin ƙarin lada. To Allah ya sa mu dace. A cikin Suratul Furqan, Allah Ubangiji da ya zo yana yaban bayinsa saboda gata da ya musu da ƙaunar da yake musu ma, sai ya siffanta su da cewa bayin mai rahama. To daga cikin ababen da suka yi abin yabawa wanda sun cancanci a yaba musu, to su ma daga ciki akwai sallan dare. Allah ramma, wa ibadur Rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Na'am, Allah Ubangiji bayan ya faɗi siffarsu ta farko, siffa ta biyu sai ce wallazina yabituna li rabbihim, su ne waɗanda suke kwana suna bauta ma Ubangijinsu sujjadan wa qiyaman, ay sujjadan ala wujuhihim wa qiyaman ala aqdamihim. Wato su ne masu kwana suna sallah, suna masu sujuda akan fuskokinsu, suna masu tsayuwa akan ƙafafuwansu. Wato Allah ya yabe su da wannan. Idan aka ce bata, shine mutum ya zama ya ɗauki lokaci cikin dare, ko da ya yi bacci ko bai yi bacci ba, ana iya siffanta shi da bata. Amma da rana ba za a ce ma mutum bata ba, sai da dare ko da bacci ko ba bacci. Don idan da baccin ake nufi, to an ce yabituna li rabbihim, to za a yi sallah cikin bacci? Kun ga ba za a yi ba. Wato suna raya dararensu wurin bauta ma Ubangiji. Wato Allah ya yabe su da wannan siffa tun kafin ma ya yabe su da siffa ta kore musu shirka da manya-manya daga cikin laifuffuka. Sai Allah ya fara yaba musu game da sallan dare. Wannan na nuna mana mahimmancin wannan ibada. Allah ya sa muna daga cikin bayin da Allah yake yaba da irin wannan sifa. Allah ya sa mu a cikinsu. Azarma, kafin mu je zuwa ga hadisai, ka ƙara karanta mana aya cikin Suratul Sajada da Allah Ubangiji ta tajafa.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Menene sakamakon?
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Na'am, Allah Ubangiji ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'. Har ila yau yana siffanta wasu bayinsa ne 'yan aljanna cewa tatajafa junubuhum anil madaji', wato sassan jukkunansu yana nisantan wuraren kwanciyarsu. Hassan al-Basri ya ce abin da ake nufi ai qiyamul layl, wato sallan dare ake nufi. Hakanan Ibn Zaid ya ce abin da ake nufi ha'ula'i almutahajjiduna li salatin layl, su ne wayanda suke tahajjudi, suke yin sallan dare, ba jukkunansu yana nisantan wuraren kwanciyarsu ba ne saboda wani dalili ko wata lalura ko wata buƙata. A'a, ana yabansu ne saboda suna yin sallan dare. Dan zaka samu musamman a wannan zamanin wani jikin shi ya nisanci wurin kwanciyar tasa, amma shiririta yake yi, wani kallo yake yi, wani chatting yake yi, wani abubuwa yake marasa amfani. To ba zallan nisancan wurin kwanciyan ake yabo ba. A abin nufi shine suna yin ibada, suna yin sallah cikin dare, ya da'una rabbahum, kuma suna bautan ubangijinsu, suna roƙon ubangijinsu, khawfan wa tama'an, suna yin hakan dan tsoron azabar Ubangiji, sannan kuma dan kwaɗayin samun rahamar Ubangiji. Wanda wannan ginshiki ne mai girma a mahanga ta Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mutum yana yin ibada ne don gudun azabar Ubangiji da kuma kwaɗayin samun rahamarsa. Allah ya kare mu daga azabarsa ya kuma sada mu daga rahamarsa. To Kasantuwar ibada da ake yi cikin dare ibada ce da mutum yake yi a ɓoye, to sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, babu wata rai da ta san me aka tattala musu kuma aka ɓoye musu wanda yake sanyaya ido, wanda yake faranta rai, yakan sa mutum jin daɗi. Babu wanda ya san irin tattalin da Allah ya yi musu. Kasantuwar sun ɓoye su ma suna ibada, to hakanan shi ma Allah sai ya ɓoye irin tattalin da ya yi musu, sai ranar tashin alƙiyama wanda ya samu kanshi daga cikinsu zai samu irin wannan tattali. Allah Ubangiji ya sa muna ciki. ‘Yan uwa, sallan dare ibada ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin sunan na Imamu Tirmidhi yake cewa alaikum bi qiyamil layl, ku lazimci yin sallan dare, fa innahu da'abu salihin. Wato sallan dare ɗabi'a ce, al'ada ce ta mutanen ƙwarai tun gabaninku. Kenan mutanen ƙwarai a tintini daga cikin ɗabi'arsu suna yin sallan dare. Abin da yasa aka siffanta shi da ɗabi'a, wato wani abu ne wanda ba su ɗauke shi abu mai wahala ba. Ta'awwadu, sun riga sun saba da yin shi. Duk abin da aka ce al'ada ne, lokacin da mutum yake yin shi bai jin cewa yana yin wani abu mai wahala. To su ma bayin Allah na ƙwarai tun gabaninmu, annabi yake cewa sallan dare ɗabi'arsu ce, al'adarsu ce. Wa huwa qurbatun ila rabbikum, idan kuma kuna yin sallan dare to haka yana kusantar da ku zuwa ga Ubangijinku, yana kusantar da ku zuwa ga Ubangijinku. Sannan kuma annabi ya ce wa mukaffiratu sayyi'at, sallan dare tana kankare zunubai, tana kankare munanan ayyuka. Annabi ya ci gaba da cewa wa minhat lil ithm, sannan kuma sallan dare takan hana mutum sabo. Idan mutum yana yin sallan dare to Allah yakan taimake shi, yakan raya masa zuciyarsa ta inda yake hana shi aikata sabo. Wannan hadisi kamar yadda muka faɗa na cikin sunan na Tirmidhi, kuma Imam Albani ya sahaha shi. Sannan inda za mu ƙara gane muhimmancin haka, hadisi na nan cikin Mustadrak na Imamu Hakim. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo masa, ya zo ya same shi yake ce mishi, ya Rasulallah ko ya Muhammad, ya ce masa ishma shi'ita fa innaka mayyitun, wa ahbib man ahbabta fa innaka mufariqu, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi. Sai ce ka sani cewa sharaful mu'min qiyamuhu al-layl wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Malaika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ka rayu gwargwadon abin da ka so ka rayu, ka sani cewa fa innaka mayyitun, a kwana a tashi wata rana zaka bar duniya. Sannan ka so duk wanda kake so ka so, fa innaka mufariqu, a kwana a tashi wata rana zaka rabu da shi, ko kai ka tafi ka bar shi ko shi ya tafi ya barka. Sannan wa'mal ma shi'ta, ka aikata duk abin da ka ga dama, fa innaka majziyun bihi, za a maka sakayya da wannan abin da ka aikata. Duk abin da kai na kirki za a saka maka da shi, ko ba na kirki ba za a saka maka da shi. Wayannan maganganu ana yi da annabi ne, amma saƙon namu ne, saƙon namu ne. Sannan sai mala'ika Jibril ya ce ma annabi, ka sani cewa sharaful mu'min, darajar mumini, mutum mai daraja a wurin Ubangiji, ko da ku a wurinku ba kwa kallon shi mutum mai daraja, saboda ba shi da kuɗi a cikinku, ko ba shi da mulki, ko ba ɗan gidan manya ba ne, to daraja dai ta mutum a wurin Ubangiji ƙiyamuhul layl, shine tsayuwansa cikin dare. Ko da ko kuna kallon shi shine ƙasƙantacce a cikinku, to yana daga cikin masu daraja A gaban Ubangiji. Sannan wa izzuhu, ɗaukaka, buwaya na mumini, to shine ya zama istighna'uhu anin nas, ya wadatu daga roƙon mutane, ya daina damun mutane da bani bani, kada ya maida matsalar shi ta zama laluran mutane, a'a, ya maida matsalar shi ta zama matsalarsa, ya daina zargin mutane akan matsalolinsa, ya roƙi Allah, Allah Ubangiji ya yaye masa matsalolinsa. To idan mutum yana haka, to zai samu buwaya, zai samu ɗaukaka. To kun ga kenan wannan saƙo ne daga Allah wanda mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan nan akwai hadisi wanda Imam Albani shi ma ya sahaha shi, hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna fil jannati ghurfa, lalle a cikin gidan aljanna akwai wani ɗaki ko akwai wani gida, yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Annabi ce akwai wani gida na musamman a gidan aljanna, ana ganin wajen gidan ta cikin gidan, kuma ana ganin cikin gidan ta wajen gidan. Kuma gidan gilashi kenan, gida ne na ƙarau, wanda ko a nan duniya na san akwai wani gida da ake ce ma gidan gilashi ko arama a Marafa ne ko? Mai gidan yana nan har yanzu? To kun ga har ya zama abun faɗa ma a duniya kenan a cewa gidan gilashi. To asalin gidan gilashi yana aljanna, kuma Allah Ubangiji ya tattali wannan gida ne. Gashi na inji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a addaha Allah, Allah ya tattali wannan gida ne ga nau'in wasu mutane guda huɗu. Wa'annan mutane su ne kamar haka. Na farko Annabi ya ce liman at'ama ta'am, ga wanda yake ciyar da mutane abinci, musamman a irin wannan lokaci da ake ciki, rayuwa ta yi tsanani, abubuwa sun wahala a hannun mutane, wasu Allah ya hore musu sun rasa ma ya za su yi da kuɗin. To ba mu sani ba ko irin abin nan ne na Malam Bahaushe da yake cewa tsintacciyar mage ba ta mage, cewa wato shi jini baya maganin kishi ko? Wato wani lokaci kuɗi mai datti bai cika aikin nagarta ba. Ga kuɗin mutum kaman ga aljanna a hannunsa da zai amfani da kuɗi ya siya, amma sai ka ga ya gaza. To saboda haka duk wanda yake ciyar da mutane abinci, al-infaq fi sabilillah, to wannan yakan sa Allah Ubangiji ya bashi irin wancan gida. Maudu'in ba magana akan ciyarwa ba ne, akwai ayoyi masu yawa da Allah ma zai kawo su, amma wannan kawai ratse ne cikin hadisin. Muna so mu isa inda muke so mu je. Mutane na biyu, sai Annabi ya ce wa alanal kalama, kuma ya zama yana da kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan ɗabi'a, yana tausasa zancensa. Malamai masu tafsirin hadisi, masu fassarar hadisi suka ce abin da ake rufe shi shine husnul khuluq, mutum mai kyakkyawan ɗabi'a, mutum da ya san darajar mutane, mutumin da bai rudu da wani abu da Allah ya bashi riƙa kallon mutane a matsayin ƙasƙantattu ba. Wani idan Allah ya bashi kuɗi shi yana kallon talaka ma kaman shi bai da wayo ne, kaman talaka wawa ne. A'a, su duk irin matsayin da Allah ya ba su suna kyautata mu'amalarsu da alaƙarsu da mutane. Mutum na biyu kenan. Sannan na uku, wata ba siyam, kuma yake bibiyan azumi, yana yin azumi daidai gwargwado, alal aƙalli ya yi uku a cikin kowane wata, ko ya yi Litinin, ya yi Alhamis, ko ayyamul bid, ko kuma siyamu Dawud, gwargwadon dai abin da Allah ya hore ma mutum. Duk da ke cewa wani bai da lafiyar yin azumi, to wannan kuma ya shiga wani babi daban na farilla ma mara lafiya hukuncin shi daban ne. Amma za ka samu wani mutum gashi lafiyayye yana da daman yin azumin, amma suka yana ce maka wai shi wa ya kashe, ya ce maka azumi wa na kashe, ko kuma ya ce maka ai shi tsakanin shi da azumi sai Ramadan Ramadan, na Arfa ma sai an yi sa'a. To kana mawane ne dan uwa? Kuma abin takaicin sai mutum ya kai la'asar bai karya ba. Za ka ga wani bai azumi ba, amma kuma sai ya wuce azahar sai ce maka bai karya ba. Kun ga da mutum ma ya makan shi tarbiyya ta yin azumi da ya fi masa alkhairi.
To babu shakka yawaita azumi ga mai iko yana bashi wancan matsayin. Allah Ubangiji ka bamu. Sai gaba ta ƙarshe wanda shine mahallin shahid. Sai Annabi ya ce wa salla wan nasu niyamu, da wanda yake yin sallah a lokacin da mutane suke bacci. Wan nas ana nufin mu'zamun nas, ghalibun nas, a lokacin da mafiya yawancin mutane suna bacci. Idan ka ɗauki lissafin mutane a daidai lokacin da ake tahajjudi, da yawa daga cikin mutane lokacin baccinsu ne. To shi a daidai wannan lokacin sai ya tashi, yana jin baccin ba bai jin baccin ba, yana jin daɗin baccin ba bai ji ba, shi ma ɗan adam ne ai. To amma ya san manufarsa, ya san abin da yake nema. To wa'annan mutane suna daga cikin mutanen da ranar alkiyama za su shiga gidan gilashi. Allah ya sa muna cikinsu. Bayan nan, na daga cikin abin da ke nuna mana mahimmancin sallan dare, 'yan uwa, ba wai ibada ba ce kawai ta malamai, ko ibada ce ta tsofaffi, ko ibada ce ta masu matsala. A'a, ibada ce wadda ita ce mafi soyuwa a wurin Allah bayan sallan farilla. Kamar yadda aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim daga Abu Huraira, aka tambaye Annabi wata sallah tafi falala, tafi soyuwa a wurin Ubangiji bayan sallan farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu fi jawfil layl, shine mutum yayi sallah a tsakiyar dare. Ita ce sallar da tafi soyuwa a wurin Ubangiji bayan sallan farilla. Bayan nan an samu hadisi daga Abu Dawud cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin. To wanda ya tashi cikin dare sai ya karanta aya 10 a sallan shi na dare, ya karanta aya 10 kacal, to ba za a rubuta shi a cikin list ɗin rafkanannun mutane ba. Ka tashi cikin dare ka karanta, kai shafa'i da wuturi da sabbi kuliya ko surar da Allah ya hore maka, in dai baka gaza aya 10 ba, to a wannan daren ba za a rubuta mutum cikin rafkanannun da ba su raya dare ba. Wa man qara'a mi'a aya, wanda kuma ya daure ya karanta ayoyin da suka kai ayoyi 100 cikin sallarsa ta dare, to kutiba minal qanitin, za a rubuta shi a wannan dare a cikin list ɗin bayin Allah masu ɗa'a, masu bin Allah, masu ƙanƙan da kansu. Wanda kuma ya karanta aya 1000, wanda zai ce 1000 tabɗi, ai himma ba ta garago, sai ka ɓata lokacin da ya isa ka karanta aya 1000 baka karanta ko aya ɗaya ba, kana ta karanta saƙonni a wayarka. Ibn al-Munzir yake cewa aya 1000 kamar daga Suratul Mulk zuwa Suratul Nas za ka sami kimanin aya 1000, duk da yake ba zai rufe dubun gaba ɗaya ba, amma ya kai 900 da kusan 60 da wani abin ka haɗa ayoyin. To in ka haɗa da bambancin masu lissafin aya, kana iya samun kusan dubun kamar yadda ya faɗa. To saboda haka da mutum zai daure cikin dare ya karanta kaman daga Suratul Mulk zuwa Suratul Nas, to shi kuma kutiba minal muqantirina, to za a rubuta shi cikin al-mukthirina, wanda suke yawaitawa. Shi list ɗin shi ba irin na wa'ancan ba ne, yana cikin masu yawaitawa. To alal aƙalli idan baka samu kanka cikin wannan aji na ƙarshe ba, to ka yi ƙoƙari alal aƙalli ka samu kanka ajin farko. In ba ɗaura amarya akan doki ba, to kada ɗaura mata kaya. In dai ba a saka ka cikin ajin farko ba, 'yan ajin tubarkalla, to ka yi ƙoƙari kar a saka ka cikin rafkanannu a cikin dare. Kenan kar ka gaza karanta abin da ya gaza aya 10 a cikin darenka. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Za ka samu magabata suna da maganganu masu tsada, maganganu masu daraja game da abin da ya shafi ƙiyamun layl. Wasu maganganun ma za ka riƙa jin cewa su wayannan mutanen wawai irin mutane ne. A'a, mutane ne irin ka, iri na, sai dai bambancin shine bambancin imanin da bambancin himma. Kuma wai aljannar da suke nema ko suka nema, ita mu ma muke so. Wani lokaci ma za mu zo mu riƙa magana kamar ma mu muka fi su ma cancantanta, saboda rashin adalci irin namu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa Akwai wasu abubuwa guda huɗu suna janyo arziki. Idan mutum ya lazimce su, to suna janyo arziki. Arziki da ma'anarsa mai faɗi, kamar yadda na sha faɗi. Shi wani da ya ji an ce ga addu'a ko wata ibada mai janyo arziki, idan ya surfafe ta, kawai so yake ya ga ya kusa kamo kafaɗan Dangote. Shi kuɗi kawai yake so ya ga ya tara. Kuɗi daban, arziki daban. Arziki ta kowace fuska daga cikin fuskoki. To abubuwa huɗu suna kawo shi. Na farko da ya kawo sai ya ce ƙiyamun laili, akwai tsayuwan dare. Duk wanda ya lizimci sallan dare, to insha Allahu ta'ala ba zai rayu a matsiyaci ba, zai rayu da arziki. Hakanan yawaita istighfari, musamman lokacin sahar. Hakanan ta'ahudu sadaka, mutum ya saba da ba da sadaka, a saba da ba da sadaka gwargwadon abin da Allah ya hore maka. In ana maganan sadaka, in an zo masallaci ana neman taimako, kada ka riƙa kallon alhaji wane, yallaɓai wane, me zai ciro, nawa ya ciro. A'a, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Na'am, Allah Ubangiji ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mai yalwa ya ciyar daga cikin yalwar da Allah ya yalwata masa. Shi ma wanda Allah ya takaita masa samu, to shi ma ya ciyar daga cikin abin da Allah ya bashi. To mutumin da ya saba da sadaka, yana son ba da sadaka gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Shi Allah shi ya baka, shi ya san nauyin ajihunka, shi ya san nauyin hidimarka, kuma shi ya san ikhlasinka. In ka ba da, to Allah Ubangiji wannan yakan kawo arziki. Sannan abu na huɗu da ya kawo shine lazimtan zikiri fi awwalin nahari wa akhirin nahar, shine yin azkar na safe da yamma, a farkon yini da kuma ƙarshen yini. Lazimtan zikiri to yana kawo ma mutum arziki. Wasu daga cikin magabata suka ce daga cikin fa'idoji da mutum zai samu in yana yin sallan dare, sallan dare tana kare lafiyar jikin mutum. Saboda ko babu komai yana motsa jini. A kimiyyance, a likitance, idan mutum yana motsa jinin shi, akwai fa'ida da ake samu. Kaiwa da komowa da jurin tsayuwan da mutum yake yi, duka a cikinsu akwai motsa jijiyoyi da motsa jini. To wannan yakan sa mutum ya samu wata lafiya ta musamman, irin wanda bai yin ta ba zai same ta ba. Inda za ka gane cewa wani lokaci lafiyar idan mutum yana yi, jikin yakan samu tarbiyya ya iya. Idan ana tahajjudi, musamman da Ramadan, wanda shine aka fi ganin mutane suna yi din a bayyane, za ka ga wani mutum dattijo ne ya manyanta, amma ya tsayu ya dage, ga matasa sun kasa juriyan tsayuwar da yake yi, suna neman ina masallacin da ake yin wai mai suke ce mishi ne, wai akwai GT Bank, wai Guarantee Trust kenan, wanda ba matsala da an je nan da nan ne. Haka suka mai da terms iri-iri ne, wasu su ce kabo iya, wasu kaza. Amma kaga dattijo shi kuma ya nemi masallacin da ake sallah a daɗe. A wasu ƙasashen ma kaga limaman su karan kansu dattawa ne, amma matasan su ne suke zama wai su ɗani za su yi, sai an yi ruku'u ko an kusa ruku'u sai su tashi su yi kabbara. Ashe kaga abin ba ƙuruciyar ce kaɗai take taimakawa ba. In an daɗe ana yi, to mutum yakan samu wata lafiyar da zai iya juriyan ɗaukan abin, kaga wanda ya fi shi ƙuruciya bai iya yi ba. Sannan sallan dare yakan janyo arzikin duniya da arzikin lahira. Wannan gaba ce mai zaman kanta. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan falala da sakamako da mai sallan dare yake samu. Akwai wanda ake samu a duniyance, akwai wanda kuma sai a lahira ake samu. Shi karan kanshi akwai rubuce-rubuce da malamai suka yi a kai, amma ba shi ne gabar karatun namu ba. Sannan sallan dare tana nishaɗantar da gangan jiki, tana nishaɗantar da zuciyar mutum, tana nishaɗantar da ruhin mutum. Duk wanda ya saba yin sallan dare, ran da bai yi ba zai je yana jin wani kunci a ran shi. Ran da ya yi kuma zai wayi gari yana cikin murna da nishaɗi, ko da babu ko sisi a jihunsa. Allah zai bashi wani kwanciyar hankali. Muhammad ibn al-Munkadir, ɗaya daga cikin tabi'ai, Yake cewa ma baqiya min lazzati dunya illa thalath. Babu abin da ya rage na daɗin wannan duniya sai abu ƙwara uku. Komai ya tafi, babu wani abu mai daɗi a duniyan nan. Yanzu kai in aka tambaye ka na ɗaya me zaka ce? Na'am? A'a, ustazu, kamar gaskiya. Ga wani can dai bai ɓoye zuciyar shi ba, ya ce kuɗi. Abu na ɗaya da zai kawo shine kuɗi. To shi bari mu ji shi me ya fara cewa. Ya ce ababen da suka rage na jin daɗi a duniya kawai guda uku ne. Ya ce na farko shine ƙiyamun laili, tsayuwan dare. Na biyu, liqa'ul ikhwan, a haɗu da 'yan uwa, 'yan uwa musulmai. Babu shakka duk lokacin da aka yi wani taro na addini, aka yi wani zumunci, kaga fuskokin mutanen da an daɗe ba haɗu ba aka gaisa, akan samu wani farin ciki a rai. Ya ce to wannan na daga cikin abin da ake jin daɗi a kansa. Sannan abu na uku ya ce as-salatu fil jama'a, yin sallah cikin jam'i. Ya ce amma bayan ukun nan to duk sauran abubuwa da suka rage a duniya duk lalura ne kawai. Ko da suna da wani daɗi, to matsalolin da suke tattare da daɗin in ba su yi kafaɗa da kafaɗa da daɗin ba, to wani zai ɗara wani. To wa'annan su ne jin daɗin rayuwar duniya a wurin magabata. Abdullahi bin Wahab shi ma yake cewa kullu malzuzin inna ma lahu lazzatun wahida. Duk wani abin jin daɗi da ka sani na duniyan nan, to yana da jin daɗi guda ɗaya ne. Idan abinci ne, lokacin da yake harshen ka shine daɗin, da ya wuce kuma shi kenan. Komai yana da nashi lokacin jin daɗin. Wayannan mata'ul hayatid duniya da Allah ya ambata a cikin sura Al-Imran, azaramma, zuyyina linnasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Dan azaramma, Allah saka da alkhairi. Wa'annan ababen da alaramma ya karanto, Allah ya ce wa'annan su ne jin daɗin rayuwar duniya. Duk a kai a komo, faɗi tashin da ake na duniya, ƙoƙarin kowa he ya samu kuɗi, he ya samu abin da yake so, duk dan wa'annan abubuwan ne. To amma wannan magabaci sai yake cewa dukkan su daɗin su guda ɗaya ne, amma abin da yake da daɗi guda uku shine ce illa lazzatul ibada, sai dai jin daɗi na bauta. Shi a lokacin da kake yin ibadar to kana jin daɗi, amma na daga cikin uquba ta zunubi shine a haramta ma mutum jin daɗin ibada. Wanda yake da zuciya lafiyayya, to a lokacin da yake bauta ma Allah yakan ji nishaɗi, yakan ji daɗi ne, kamar mutumin da ya samu abin da yake so yake ci, yanda yake jin daɗi. To mai yin ibada yakan ji daɗi fiye da haka. A lokacin da ka kana bautan Allah, kana yin a rabu da ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda, to akwai matsala. Mutum ya yawaita istighfari, ya ƙoƙarin gyara alaƙar shi da Ubangiji. Bayan Allah na ƙwarai sukan ji daɗin ibada fiye da yanda masu sharholiya suke jin daɗi idan suna sharholiyarsu. To sukan ji daɗin ibada fiye da yanda suke jin daɗi. To ita ibada ta bayin Allah a lokacin da suke yin ta suna jin daɗi. Sannan idza tadhakkartaha, duk lokacin da ka tuna ibadar cewa an jima zan yi sallah, akwai bayin Allah na ƙwarai wanda sukan ƙosa dare yayi kawai don su tashi su yi sallan dare. Sun ƙosa daren yayi ne saboda da sun tuna yadda suke ganawa da Ubangiji suna jin daɗi, to sukan ƙosa ma daren ya zo. Sannan lokaci na uku shine lokacin da za a baka ladar wannan ibadar da ka yi. To shine lokaci mafi girma, lokaci mafi tsada da za ka ji daɗin wannan ibadar taka. Thabitul Banna'i yake cewa ma min shay'in ajiduhu fi qalbi Aladhu indi min qiyamil layl. Yace babu wani abu da yake jin shi a ransa, a zuciyarsa, wanda ya fi masa jin daɗi fiye da sallan dare. Duk wani abu mai daɗi da yake gani ko yake ji, to daɗin shi bai kai masa daɗin da yake ji idan yana sallan dare ba. Bayan Allah, wayannan mutane masu irin wayannan maganganu, babu siyasa a cikin maganar da suke yi, magana ce suke yin ta tsakaninsu da mahaliccinsu, da gaske suke. Sannan Abu Sulaiman yake cewa laulan layl, ba dan dare a cikin rayuwa ba, ya ce lama ahbabtul baqa'a fi dunya, da ban so ma in zauna a duniyan nan ba, ba dan dare ba, to da ban ma so rayuwa a cikin duniyar nan ba. To yan uwa, wannan kaɗan daga cikin yanda magabata suke kallon sallan dare kenan. Maganganun suna da yawa, misalan suna da yawa yanda magabata suka mai da sallan dare. Sallan dare ana maida ta ne ta zama jiki, ka riƙa yin ta, kada ka maida alaƙar ka ta sallan dare irin alaƙar mutum da 'yan kwana-kwana ko alaƙar mutum da likita. So da yawa idan ka ga mutum ya nemi 'yan kwana-kwana, ai an samu matsala ne, ta ɓaci ne. Haka nan kawai ba zai ce wai ya kira su mane su zo su mai ziyara da motarsu ta kwana-kwana. A da so da yawa an neme su to ta ɓaci ne. To kar ya zama alaƙarka da Ubangiji kai sallan dare za ka yi ne in akwai matsala ko in kana da buƙata, ka sa wani abu a gabanka, to lokacin ne za ka tashi daddare ka ce to an ce sallan dare akwai biyan buƙata, to lokacin za ka yi. Amma idan ka samu abin da kake so kuma ba za ka riƙa tashi ba. A'a, wannan ba ita ce alaƙar bayin Allah na ƙwarai da mahaliccinsu ba. Ko da buƙata ko ba buƙata, to suna da alaƙa tsakaninsu da Ubangijinsu. Allah ya sa muna cikinsu. Kamar yadda muka faɗa, wasu za ka ga wani ya ce maka shi yana tashi daddaren amma kuma yana gaza yin sallar. Wani kuma zai ce maka yana so ya riƙa sallar dare amma abin yana masa wahala. Kowa da irin uzurinsa. To babu shakka akwai abubuwan da idan mutum ya lazumce su ya sa su a gaba, to Allah zai mai tawfiki ya riƙa tashi yana sallan dare. Daga cikinsu abu na farko mafi girma shine ikhlasun niyya kuma wa du'a. Mutum ya tsarkake niyyarsa, ya zama da gaske yake, yana son hakan don kusanci da Ubangiji ne, ba yana son ya tashi ba ne kawai saboda akwai wata lalura da yake son Allah ya yaye masa. Shi kuma Allah babu ruwan shi, in kai yanda yake so zai maka ɗin. To amma ya zama kana da ikhlasi, kyakkyawan niyya tsakaninka da Ubangiji, sannan kuma haɗa da addu'a. Addu'a kai da kake yi, kada ka ruɗu da cewa kana yi, kai addu'a Allah ya tabbatar da kai, kuma Allah Ubangiji ya baka sabati, ya baka ikhlasi, kuma ya amsa maka. Kai da yake maka wahala, kai ta addu'a Allah ya sauwaƙe maka, Allah ya sauwaƙe maka. Babu wani abu da za mu yi a duniyan nan wanda ba za mu riƙe addu'a ba. Addu'a ita ce sahun gaba cikin komai, followed by duk wani abu da kake da shi. Hatta yara muna sakaci wani lokaci da yi musu addu'a ne sai sun lalace. A lokacin da yara suke ciki ko kafin ma su zo ko suke ƙanana, ba mu cika dagewa da musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ya musu kaza ba, sai lokacin da suka lalace a lokacin ake son yin addu'a. A'a, komai a lokacin da ya gyaru kafin ya lalace ana so a ta yin addu'a. To wannan shine abu mafi girma da yake taimakon mutum wurin sallan dare. Na farko ya zama da gaske kake, kuma Allah ya san wanda yake da gaske kuma ya san wanda da wasa yake yi. Sannan kuma yawaita addu'a, Allah zai amsa, a samu taufiki, don taufiki ne daga Ubangiji. Abu na biyu shine mutum ya iya yin sa wurin nisantar saɓo, ya iya yin sa wurin nisantar saɓo. Babu shakka saɓo, laifi na daga cikin abin da kan hana mutum ya tashi ya yi sallan dare. Wani lokaci zai farka shi bai yi baccin ba kuma bai yi ibadar ba, ya ce maka kamar yadda na faɗa ɗazu, tun ƙarfe kaza idan shi biyu, amma har a kira sallah mai ƙoƙarin ne zai iya zuwa ya sallan asubahi, wani gab da asubahin baccin zai ɗauke shi.
To sabo na kawo wannan. Shi yasa wani magabaci yake cewa idan ka ga ba ka iya tashi kai sallan dare kuma azumi yana maka wahala, to ka sani cewa fa innaka mahrumun wa kathurat khati'atuk. Yace to an haramta maka wani alkhairi mai yawa kuma zunubanka sun yi yawa ne. To abu na biyu, a nisanci sabo. Wani aikin shi na ƙarshe da zai yi kafin ya yi bacci shine sabon Allah. Shine aikin shi na ƙarshe da zai cika daren shi da shi, yana kallon abin da bai halasta ba ko yana abubuwan da ba su dace ba, da shi zai yi bacci. Kuma a wannan halin yake son Ubangiji wai ya tashe shi kuma ya yi sallan dare. Ai sallan dare gani ne tsakaninka da Ubangiji, daga kai sai shi. Ko kai a matsayinka na ɗan adam kakan gana da wanda yake maka ɗa'a ne, kakan so ka janyo mutum kusa da kai wanda yake maka ɗa'a, yake sauraron magananka. To Allah ya ce ka yi nan, kai ka yi can, kuma kana son ya maka taufiƙi ganawa da shi. Saboda a daidai duhun dare sanda mutum ya tashi zai gana da Ubangiji, to haske na Ubangiji zai riƙa samunsa. Shi yasa duk mai sallan dare akwai wani haske da fuskar shi take yi, haske ne na musamman, kuma wannan hasken na Ubangiji ne. A daidai lokacin da ga duhu, kai kuma kana gana da Ubangijinka, shi kuma shine nuru samawati wal ard. Sannan abu na uku shine mutum ya san falala da romo da ke cikin yin sallan dare ɗin. Kamar yadda na faɗa, wasu na ganin kamar sallan dare kawai aiki ne na ustazai, aiki ne na malamai. A'a, aiki ne na mai neman kusanci zuwa ga Ubangiji, aiki ne na masu neman aljanna. To sanin haka da sanin girman haka to yakan sa mutum ya girmama abu, saboda rashin sanin girman abu yakan sa wani lokaci mutum ba zai bashi girman shi da ya dace ba. Yanzu alal aƙalli mu duba ko a cikin rayuwa ce ta mutane, duk da yake musulunci ya karantar da mu cewa ɗan adam a karrama shi, a mutunta shi a matsayin shi na ɗan adam, amma wani lokacin mutum mai matsayi cikin al'umma, ko babban malami, ko mutum mai kuɗi, ko mai sarauta, idan ya zo cikin mutane ba a san shi ba, to za ka samu irin tarbar da za a yi masa ta sha bamban da inda in ya je inda aka san shi. Ko kuma daga baya sai a gano cewa ai wane shine wane, to kuma sai kaga an ƙara girmama shi. To ita ma ibada sama da haka ma take. Rashin sanin falalanta da rashin sanin mai ta ƙunsa yakan sa mutane ba sa bata irin girman da ya cancanci a bata. Sannan daga cikin abin da ke sa mutum ya samu taufiƙin sallan dare shine akwai yin bacci da wuri. Yin bacci da wuri. Shi yasa ya zo a cikin hadisi ba a san yin dogon hira ma bayan sallan isha'i, saboda mutum ya samu ya kwanta da wuri sanda zai iya tashi da wuri, don jiki yana da haƙƙi, yana buƙatan a bashi haƙƙinsa. In jiki ya samu haƙƙinsa to sai ka samu nishaɗin tashi. In ba wata lalura to ana buƙatar mutum ya kwanta da wuri. Wani zai ce maka ai baya bacci da wuri, bacci da wuri kaman kaza, bacci da wuri ai sai mata, shi baya bacci sai bayan 12, sai ƙarfe 1. To ka tambaye shi kuma me yake yi? Zero. To wannan ba jarinta ba ne, ba burgewa ba ne. Wanda ya kwanta ƙarfe 8 ko 9 in yana da manufar kwanciyarsa da wuri ya fi ka alkhairi. Kai da ka ƙarfe 1 kana ta ɓata rayuwar, kana ta ɓata lokacinka. To daga ciki shine ya zama an kwanta da wuri. Ƙarƙashin kwanciya da wuri ɗin nan ana buƙatar in so samu ne annaumu ala tahara, mutum ya kwanta da mene? Da tsarki. Mutum ya alwala ya kwanta. Idan mutum ma yana da janaba kuma yana jin kasala ba zai iya wanka ba, to yana son sai ya tashi ne sanda zai yi sallah ya yi wanka, to alal aƙalli ya yi alwala, ya yi alwala sai ya kwanta. Mun fahimta? Ita kuma wannan alwalan idan mutum ya yi ta ko da iska ta fita ba za a ce ta warware ba, kuma a koma je a ƙara yin wata alwala. In dai dama da janaba mutum ya alwala ne don ya kwanta, to ko da kafin ya kwanta an ɗan samu akasi iska ta fita, to alwalar shi tana nan ta kwanciyar shi, zai je kwanta abin shi ne, ba zai ce ya koma ya sake wannan alwalar ba. Ƙarƙashin wannan kuma idan mutum zai kwanta ana so ya kwanta ala shiqqihil ayman, a gefen dama. Na farko za ka samu lada. Sannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa daga cikin hikimar da takan sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam, ya ce ka kwanta a dama, Saboda zuciyar mutum tana ta ɓangaren hagu ne, tana makala a ɓangaren hagu ne, ta fi ƙarfi ta ɓangaren hagu fiye da ɓangaren dama. To idan ya kwanta ta dama, to zuciyar ba za ta samu walwala ta miƙe ƙafa ta yadda za ka yi bacci mai nauyin gaske ba, tunda kamar tana rataye ne, kai ka kwanta haka, ita kuma tana rataye. To wannan zai sa mutum ba zai yi bacci mai nauyin gaske ba. Amma a lokacin da mutum ya kwanta ta hagu, to zuciyar ita ma ta yi balance, ta kwanta da kyau, to mutum sai ya ta bacci har gari ya waye, gari ya haske, bai san me ake ciki ba. Tuna daga cikin hikimar in mutum zai kwanta, ya kwanta ta gefensa na ɓangaren dama. Sannan idan mutum zai kwanta, al'azkaru shar'iyya, zikirori da ake na shari'a yayin kwanciya bacci, su ma sukan taimaka mutum ya tashi cikin dare ya bauta ma Ubangiji. Sannan al'azkar ba'dal istiqaf, bayan mutum ya tashi baccin, to akan yi azkar. Wani ya tashi baccin, tashin daban, yin sallan daban. Kamar yadda nake ta maimaitawa, wani zai tashi ya kasa tashi ya yi sallan. To kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa akwai kulli guda uku a ƙeyar mutum duk sanda ya kwanta bacci. A sanda mutum ya farka ya yi addu'a, kulli ɗayan zai warware, dama kullin shedan ne. Sanda ya tashi ya yi alwala, to ɗayan kullin shi ma za a warware shi. Sanda ya yi sallah, to ɗayan kullin za a warware shi. Sai mutum ya tashi cikin nishaɗi kuma ya yi ibadarsa ba tare da ya samu wata kasala da za ta hana shi yin ibada ba. Ashe kenan kun ga yin addu'an bacci daban, kuma bayan ka farka ita ma yin addu'an ita ma daban, ita ma kuma da muhimmancinta.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sannan ƙarƙashin haka, game da abin da ya shafi baccin nan, to kuma daga cikin abin da ke taimakawa mutum ya tashi, in so samu ne, shine mutum ya riƙa yin ƙailula, baccin rana. To amma shi baccin ranar samun wuri ne gwargwadon yanayin aikinka, yanayin mu'amalolinka. Amma abin nufi dai ya zama kana samun wani ƙarin bacci wanda zai baka nishaɗi, saboda daddare baka yin bacci isasshe. To kuma da ranar in ya zama baka yin bacci isasshe, to a ɗabi'a irin ta jikin ɗan adam, wani lokaci abin zai ma nauyi sosai. Ya zama kana ɗan samun bacci, musamman shi baccin ƙailula yana ta tashi fa'idar ta musamman. Kuma shi bacci halal ne, Ana yin shi kuma duk lokacin da aka samu hali da ikon yin sa, matuƙar ba gab da lokacin sallah da zai hana ka yin sallah ba. Maganar bacci lokaci kaza yana kawo talauci, bacci lokaci kaza yana kawo kaza, yana kawo hauka, yana kawo kaza, malamai sun yi maganganu akan su, ma anzalallahu biha min sultan. Bacci halal ne, kana yin shi sanda buƙatar shi ta kama ka da kuma lokacin da kake da lokacin yin sa. Allah ya sa mu dace. Sannan kamar da muka sha faɗi, alkhairi na tattare cikin wannan sallan daren. Idan ba ku manta ba, wata rana Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, wanda ƙani ne wurin Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minin radiyallahu anha, yake ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kullum da asubahi, idan aka gama sallar asubahi aka zauna, to duk wanda ya yi mafarki sai ya zo ya ba Annabi labarin mafarkin da ya yi. Ya ce shi kuma har yana sha'awa shi ma ya ga ya yi mafarki, shi ma ya zo ya ba da labari, shi ma a fassara mishi. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam da garin Allah ya waye, ya ce to yau ni ne zan ba da labarin mafarkin da na yi. Ya ba da labarin mafarkin da ya yi inda mala'iku suka tafi da shi, mafarki mai tsawo haka, ko ajiye wannan a gefe. Abdullahi dan Umar ya ce wata rana shi ma lokacin yana bai yi aure bai ce lokacin suna kwana a masallaci. Wata ran yana masallaci sai ya mafarki cewa ga wasu mala'iku nan guda biyu a cikin baccin sun zo sun ɗauke shi sun tafi da shi. Sai aka tafi da shi wurin wuta. Da aka je wurin wutan kuma ƙofar wutan an naɗe ta, an kamar yadda ake ma rijiya dai haka aka ma bakin kamar rijiya. Sannan da wannan ƙahon nan wanda ake sa a jikin rijiya, wanda ake ɗaura igiya ana janyo ruwa, musamman rijiyoyi masu zurfi akan yi haka. To an sa mata wannan abin, sai aka nufaci cikin wannan wutar da shi. Ya ce sai ya hango wasu mutane a cikin wutar waɗanda ya san su. Can sai wani mala'ikan sai ya ƙara bayyana, sai ya zo ya haɗu da su biyu, sai yake ce mishi kakka ji tsoro, kakka ji tsoro. Ana haka sai ya farka, sai je sai ya samu ‘yar uwarsa Hafsa, sai ya bata labari ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ta tambaya masa shi ma mene fassarar mafarkin, shi ma a fassara mashi. Saraka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ina ma da Abdullahi dan Umar yana yin sallan dare, ina ma da a ce yana mene, yana yin sallan dare. Abin da aka fassara mashi kawai kenan. To saboda haka tun daga ranar ce bai ƙara kuskura sallan dare ba. To ala kulli hal, ko ba komai dai akwai saƙo da hadisin ke nuna cewa ashe sallan daren nan tana da alkhairori masu yawa wanda takan iya hana mutum kusantan wuta, balantana ma mene, balantana shiga cikin wuta. Saraka sallan dare ibada ce mai girma ƙwarai da gaske. Allah ya azurta mu da aikatawa, Allah ya ba mu ikon yi. Sannan daga cikin abin da ke kawo iko mutum ya tashi cikin dare akwai ijtinabu kathratil akli wa shurb, nisantan yawan ci da yawan sha, musamman daddare. Mutum zai kwanta bacci ya samu girki ya daka yanda ka san yana mai dukan bankwana, yanda ka san cewa daga ranan ba zai ƙara bugun shi ba. Ko a kimiyyance ai yana cutar da lafiya. Ka ci abinci mai nauyi kuma ka kwanta, ba zai narke da wuri ba, dole jiki zai yi nauyi, dole za a yi kasala bayan cututtuka da za a samu. Tun ci doya malam, cika cikin shi da ita kuma da wake ma wani, wai shi kar ya tashi da yunwa, sannan kuma yana ci kuma ya bi lafiyan gado. A'a, ba a buƙatar haka ko a musulunce. Annabi ya gaya mana da ya kamata a ci abinci, a raba ciki, ka ci yanda za ka samu nishaɗi. Shi yasa masu hikima suke cewa man akala kathiran shariba kathiran fanama kathiran fatahassara kathiran. Duk wanda ya ci abinci da yawa fiye da kima, to fa zai sha ruwa kuma da yawa. In ku aka sha ruwa da yawa, to fa za a yi bacci da yawa. In ku aka yi bacci da yawa, za a yi baƙin ciki mai yawa, don za a tashi an rasa alkhairi mai yawa. Abu na gaba shine akwai mujahadatun nafsi, Mutum ya riƙa ƙoƙari yana mujahadar ransa wurin ganin cewa ya tashi ɗin. Za ku fahimci abin da nake nufi da kyau. Wanda za ka ga bai tashi daddare ya yi sallah, inda za ka gane cewa akwai mujahada, idan yana da wata tafiya a gaban shi da zai yi sammako, to ya sa abin a ran shi, ya yi mujahadar ransa, za ka ga da ikon Allah zai daure ya tashi. Ko ba zai daure ya tashi ba? To wani spirit ne ya tada shi a wannan lokacin? Ai shi ne ya saita kansa, ya gaya ma ran shi cewa da gaske yake fa zai tashi. Ina yawan faɗa, akwai wasu lokuta da aka riƙa sa ƙwallo kafin sallan asubahi, wani lokacin da asubahi, wani lokaci sai ga masallaci ya ɗan ƙara auki, kaga mutanen an zo sosai. Sai ka ɗan yi bincike, sai a ce maka ai akwai wani ƙwallo mai zafi ƙarfe kaza. To duk an tashi, masu ƙoƙarin su sun zo sallan asubahi, amma daga ranar kuma sai a makara. Ashe idan an samu mujahada, to za ka ga cewa abin da ka sa a ranka ɗin kuma har in ya zama jiki, wata hikima ta Ubangiji, wani lokaci lokacin na yi kawai mutum zai tashi. Ina su malam ladan masu kiran assalatu da masu kama da su, za ka gan a yi shekaru mutum bai makara ba, kuma lokacin na yi za ka kawai an tashi. Kuma ga shekaru, ga wannan, ga wannan, amma jikin in ya saba to shi kenan. Amma a ce mutum musulmi kawai ya je ya kwanta a gado, mutum ya kwanta kamar mushe. Kai hatta waɗanda ba su sallah arna za ka samu masu zuwa aiki da masu wasu hidindimu sukan tashi cikin dare kafin ma a kira a salatin sallanmu. Sai dai su tashinsu ya zama na banza, tunda ba ibada suke yi ba. Amma idan in takunu ta'lamuna, to fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna fa, kuma wa tarjuna min Allahi ma la yarjuna. In kuna jin raɗaɗi, kuna jin wahalan tashin da sauransu, su ma fa suna ji haka nan, dan duniya sukan tashi. To ina ga kai da zaka nemi lahira? Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Kuna kwaɗayin fatan samun wani abu a wurin Ubangiji wanda su ba su kwaɗayin samun sa, amma duk da haka sun daure. Allah ya azurta mu da yi. Babu shakka in akwai mujahada za a samu taufiki. Allah ya waffaka mu, Allah ya ba mu iko. Wani ya aiko da tambaya, na so in karanta a ƙarshe, amma ya haƙuri, liman ya riga ya zo. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya sa abin da muka karanta da abin da muka ji ya amfane mu duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.